Ƙarfin sha'awa kashi na 17. Ɗagowa ya da sauri yana kallon Mahara ya ce, "Mahara, ke kin ga ko menene a ledar?" "A'a, ban gani ba ni ma. Tunda ya gudu ka bar shi mana. Maybe prank ne, daman ta so yi maka ta ga jarumtarka," cewar Mahara tana murmushi. "Prank kuma, Mahara? Anya, ko dai cutar da ni ba?" Ya faɗi yana jijjiga kansa. "Kamance don Allah, haba, sai ka ce maciji ka gani?" Cewar Mahara tana dariya ta shige jikinsa. Ita kuwa 'yar aiken daman tana ganin ya gudu ta rintuma da gudu ita ma zuwa gurin Nadiya, jikinta na ɓari. Nadiya da ke zaune a firgice ta waigo tana kallon ta. "Ranki ya daɗe, wallahi ya gudu," ta faɗi a tsorace. "Waye ya gudu kuma?" Ta tambaya cikin rashin fahimta. "Leda da kika ce in kai ɗakin Prince, na kai masa ya amsa, shine jaɓar da ke ciki ta gudu," ta faɗi bakinta na harɗewa. Kwaɗa mata mari Nadiya ta ce cikin tashin hankali, "Ni na ce ki kai wa Prince leda? Dabban ina ce ke? In ce ki kai min ɗaki na shine kika kai wa mijina? Ya Allah, wayyo, na shiga uku," ta yi magana tana fashewa da kuka. Ita kanta 'yar aikin kukan ta saka don bata san hukuncin da zai biyo bayan shirman da ta yi ba. Nadiya ce da girki, shi sa Mahir ya baro shashin Mahara da wuri ya dawo nashi ɓangaren. Har kusan ƙarfe 9 Nadiya ta kasa zuwa gurin shi. Haka ne ya sa ya miƙe shi ya nufi nata ɓangaren. Safa da Marwa ya same ta tana a tsakar ɗaki. Kallon mamaki yake mata don bata san ya shigo ba. Ya ce, "Wai lafiyanki kuwa, Nadiya?" A firgice ta waigo tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo. Zubewa ta yi akan gwiwanta tana kuka ta fara magiya. "Wallahi ban ce ta kawo maka ba, cewa ne ta kai bola tun da aka kama ni a store," ta faɗi hawaye na biyowa idonta. Kamo ta ya haɗe ta da jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "To me dan ta kawo min ɗin? Shi ne duk kika tashar da hankalinki kamar wani mugun abu ne a ciki? Ni fa ko gani ma ban yi ba, dan ina buɗewa ya gudu. Har Mahara na cewa prank ne kika yi min, kiga ko zan tsorata," ya faɗi yana murmushi. "Ita Maharan ce ta ce prank ne maka?" Nadiya ta tambaya a daburce. "Eh, ita ta ce min haka," ya ba ta amsa yana ɗaukan ta cak zuwa gado. Nadiya ganin bai sa komai a ransa ba ne ya sa ita ma ta saki jiki suka sha soyayyarsu. Mahara tana son zuwa gida batun taron bikinta da za a yi ranar sati, amma ta kasa yin haka saboda ya Madan da ke gidan. Shi sa a waya kawai suke magana da su ya Awwal da su Anti Lubna da Mama. Duk wasu shirye-shirye an gama su. Gidajen yaɗa labarai duk an gayyato su da bloggers na social media. Yau za ta sa lalle. Kuma su Anti Lubna da matar ya Awwal sun zo da mai lalle daga Kaduna. Kuma sun ce dole ta zo gida a yi musu tare a gida. Ba don ranta ya so ba ta faɗa wa Mahir batun zuwa lallen gidansu. "To me abin damuwa, Mahara, dan an ce ki je gida a yi muku? Please ki cire komi a ranki. Mudan yanzu kin masa nisa. Da aure na akan ki kuma ba shi da ikon komi a kanki. Kuma koma dai menene ɗan uwanki ne, ba za ki iya sauya shi ba," cewar Mahir cikin sigar lallashi. "Prince ba na son ganin shi ne wallahi. Ka ji na rantse," ta faɗi a shagwaɓe. "To ki rantsa idon ki kar ki buɗe har a gama ki dawo," ya faɗi yana dariya. Ita ma dole ta yi dariya ba don ranta ya so ba. Haka ya ɗauke ta ya kai ta gidansu. Nan fa suka gaisa da su Anti Lubna ana ta barkwanci. Zai tafi ya dubi Anti Lubna ya ce, "Ga amana ta nan antinmu. Kar a bar gimbiyan masarautar Arewa da kewa." Dariya duka suka kwashe da shi suna tsokanar ta. Mudan da ke gefe ji yake kamar ya shaƙe Mahir ɗin ya mutu kowa ya huta, amma ba dama. Haka Mahara ta shiga jikin Mahir ɗin tana zuba masa shagwaɓa ba ta son ya tafi. Shi kuwa sai rarrashinta yake da kalamai masu daɗi. Bayan ya tafi ne Mahara ta dawo ta zauna cikin su Anti Lubna tana cike da farin cikin ganin su. Nan fa aka shiga hirar yaushe gamu ba tare da nuna ta san da ya Madan a gurin ba. Nan fa suka koma ta baya ventilation ɗin gidan suka zauna aka fara hidimar lalle, kowa sai yaba yake, mama ma sai ko ɗaken Mahara take. "Ni dai ai sauri a gama kamin mijina ya zo ɗauka ta," cewar Mahara tana dariya. "Ai ba zai zo ba don babanki ya kira shi ya ce masa ya barki zuwa jibin an kammala taro sai ku wuce tare. Kamar dai a ce tarewarki," cewar mama. Turo baki Mahara ta yi ta ce a shagwaɓe, "Ni da ma na sani da ban zo ba. To tunda za a sa mijina cikin damuwar rashin ganina, Duka matar ya Awal ta kai mata tana dariya ta ce, "Wallahi Mahara yanzu baki da kunya. Ku ji wata lukutar magana fa don Allah. Zaman gidan masarauta wasa ne antina? Dole ai ka iya magana kar a maida kai ɗan kallo. Bare kuma a ce kana auren miji irin nawa na nuna wa maƙiya. Miji mai tsafta, ilimin boko da na addini, kyawun hali. Sai mijin Gimbiya Mahara baiwar Allah, yariman masarautar Arewa, ɗa ɗaya tilo mai jiran gadon sarauta. Allah ya kashe ni a hannunsa dai," ta faɗi tana ƙyalƙyacewa da dariya. Iyayen Madan da shi kanshi sun ji maganar ba daɗi, amma ba su da yanda za su yi, dole suka sa ido suna kallon ta. Dukan da mama ta kai mata ne yasa ta yi shiru tana ɓoyewa a bayan su Anti Libana ana ta dariya. A waya Mahir ya kira ta. Aiko nan ta ɓarke masa da kukan shagwaɓa kan me yasa bai zo ba. "Baby, kin san bana son kukanki. Cutar da lafiyata yake. Baba ne ya ce in haƙura in barki. Shi yasa na barki. Wallahi na rasa me ke min daɗi. Dan kar a ce ban bi umarninsa ba ne yasa na barki. Cike nake da kewarki wallahi," ya faɗi kamar zai yi kuka. "To, ka yi haƙuri. Ai kamar yau ne zan dawo gare ka ko?" Ta faɗi cikin sigar lallashi. Sun jima a waya suna ɗebe wa juna kewa kamin suka yi sallama. Magungunan mata na gani na faɗa suka kawo mata tun daga ranar daman suka saka ta a gaba ta ci na ci, ta sha na sha da na tsuguno. A iya kwana 2n da ta yi tana shan maganin, ita kanta ta san Maharan yanzu ba ta shekaran jiya ba ce. Ranar taro wani akwati direban Mahir ya kawo mata in ji sa. Ko da suka buɗe, wata haɗaɗɗiyar wedding gown ce a ciki da takalmi da jaka da turaruka na alfarma. Sai greeting card guda ɗaya da aka sa "Can't wait to see you, my shining Amnur." Rungume card ɗin Mahara ta yi tana lumshe ido game da murmushi. Mai makeup Hamida ta turo mata gidansu, nan fa aka cancare ta da kwalliya, ta gani ta faɗa, abin sai wanda ya gani. Mahara har ta gaji don kyau. Ƙarfe 5 na yamma gidan su Mahara ya gama cika da 'yan uwa da abokan arziki. Dan Mahara har Mariya sai da ta aika da kuɗin mota da anko ta hannun ƙawarta Zainab. Gidan ba masaka tsinke, kowa ya shirya. Mariya mamakin Mahara da ni'imar da ta samu yanzu take yi. Tabbas Allah na tare da mai haƙuri, kuma ba a haƙuri a banza. Dole sai an ga ribarsa. Motoci na alfarma suka cika layin na su Mahara. Ko ina jami'an tsaro ne. Haka jama'an gurin suka yi ta shiga cikin motoci ana tafiya da su gurin taro. Prince a wata mota ta alfarma aka zo da shi don tafiya da Mahara. Ya sha fararen kaya na alfarma da suka ƙara fito da kyawun shi. Sai algaita ake busa masa ana harbin bindigan toka. Cikin takun isa da ƙasaita Mahara ke takowa zuwa inda Prince ke tsaye yana kallon ta. Ji yake kamar ya ɗauko ta ya sa ta a ƙirjin shi sabida shauƙin ganin ta. Ta koma kamar wata sabuwar halitta har ta ƙaraso gurin shi. Runguma juna suka yi suna murnar ganin juna. "Kin ganki kuwa, Princess?" Cewa Mahir yana dariya. "Dan baka ga kanka ba ne yasa har kake ganin na yi kyau. Ka ga yadda ka ƙara haske kamar wata yaraba?" Ta faɗa masa a kunne. Aiko dariya suka yi suka shiga mota, sai da ya tabbatar da ta shiga gaba ɗaya sannan shi ma ya shiga, aka ja su zuwa gurin taro. Masu ɗaukan nasu suna ta ɗauka ana watsa a midiya. Tuni aure ya fara trending, kowa da abin da yake cewa, don ana ganin yaushe ya auri Nadiya da har za a ce an mata kishiya. Taro fa ya yi taro, don har mai martaba sai da ya zo. Mataimakin shugaban ƙasa, ministoci, gwamnoni, sanatoci da 'yan majalisar jiha da na tarayya da sauran sarakunan gargajiya da 'yan siyasa, kowa na gurin. Capacity iya capacity, malam kallo iya kallo, abin sai dai mu yi musu addu'an zama lafiya da samun zuri'a ɗayyiba. Sai ƙarfe 10 na dare taro ya tashi, inda ango da amaryar shi aka raka su gidansu cike da fatan samun nasara da samun zuri'a ɗayyiba. Bayan kowa ya watse ne Mahir ya je ɓangaren Nadiya, wacce ta kulle kanta ta ƙi zuwa gurin taro. Jin muryar shi ne yasa ta buɗe ƙofar ya shiga. Samun ta yi kamar mahaukaciya a zaune, ko wanka ba ta yi ba, idanuwanta sun kumbura kamar za su fito tsabar kuka. Hannunta ya ja, bai ce mata komi ba, ya kai ta toilet. Ya mata wanka, ya mata brush, sannan ya fito da ita da kanshi ya sa mata kayan bacci. Bayan ya gama shafa mata mai ya feshe ta da turare.
Tea ya je ya haɗo mata ya kawo mata, ya dinga bata a baki har ta shanye, sannan ya mata magana a tsanake. Nadiya, duk inda musulmi yake baya cika musulmi sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Taron da aka yi a bikinki guda huɗu ne, Mahara kuma ɗaya ne tal aka mata, tana mazaunin matata wacce ban yi da ita ba a farko. Amma ita take shirya ni in zan halarci naki taron, bata taɓa ɗaga hankalinta ba. Amma ki duba ki ga inda kika koma.